Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Misali masu kallo, kamar yadda kuke kallo, gashi mun shigo cikin garin jihar Katsina, kuma gashi za a fara wato wannan program kamar yadda kuka saba. Gani da Nura Kungiya shi ma a cikin wannan fili na jihar Katsina, kuma gashi mun
Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani yanzu tuni fili ya fara ɗaukar harami, jama'a sun fara shigowa cikin wannan fili inda za a fafata wasa tsakanin jihohi guda huɗu, tsakanin jihar Neja da jihar Nasarawa da jihar Kano da kuma jihar Katsina. A kamar yadda kuke gani yanzu muna jihar Katsina, mun kawo ziyara, za a yi wannan wasa tsawon kwana 3. Mun zo tun jiya Juma'a da yau Asabar da gobe Lahadi. Bayan mun gama kuma sati 2 masu zuwa za mu je jihar Nasarawa. Bayan an gama sati 2 masu zuwa za mu tafi jihar Neja. Bayan an gama za mu dawo jihar Kano. To masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha ta mai farin jini ta Musbahu Kano YouTube.
To wato ma Nura, mun gode, Allah saka da alkhairi. A kai ka riƙe sosai. Kamar yadda kuke kallo a wannan guri, ga kuma dai yan wasa nan a wannan. To kamar yadda kuke kallo, ga wato duk yan wasa sun haɗu a wannan guri, kuma muna tunanin yanzu muna sa ran za a shiga wannan wasa. Gashi yanzu za a shiga cikin wannan wasa kuma za a fara a wannan lokaci. Ya kake jin ka da ɓangaren ku da za ku shiga ku yi wannan wasa? Ya kake ganin wata bajinta kake ganin za ku gwada a wannan wasa?
To a gaskiya ba zan iya ce gashi ba, amma na zo ne in ɗauka kofin nan koma da shi Neja.
Ka zo ka ɗauki wannan kofi ka koma da shi Neja. Baka ganin cewa akwai jihar Kano a ciki, akwai jihar Katsina a ciki, kuma duk kana ganin cewa wa'annan an haɗa zakwakuran yan wasa, kana ganin cewa zaka iya ɗaukar wannan kofi ka koma da shi?
Ka san ita wasa sa'a ce. Yadda ta kaya tana iya.
Wato ta bibiya, muna tafiya a gurin wannan wasa da za a zo a fara shi yanzu yanzu. Ga wato 'yan ɓangaren jihar Kano su ma muna tare da su a wannan guri. Gashi za a shiga filin wannan wasa, kuto za a karasa cikin wasa duka da mu da wato 'yan jihar Kano a wannan guri. Tsaya daga nan.
Sannan Nasarawa ko mutum biyu ne su ce. Sannan jihar Katsina, mu shiga tsakiya, mu shiga a gama tambar da shago Amadi.
Ko mu je can. Sapos.
Jihar Kano.
Dan Yusuf.
Ina jihar Katsina? Jihar Katsina ko kansu ne a gaba ne? Ina jihar Katsina? Ko sun rotse ne? Ina jihar Katsina? Ko sun rotse?
Ba ni minti ɗaya.
Muna neman Shaibu Soja, Idris Bambarewa. Muna da sanarwa yanzu za mu bawa kusa ba abin da kuke so yan jarida. Daga za a yi dambe yanzu tsakanin jihar Kano da jihar Neja. Za a yi da su da jihar Nasarawa, Katsina, jihar Neja. Da haka mun bawa kowane ɗan dambe wanda ke cikin wannan dambe ya je gobe ya dawo. Kowa ya je duka yan damben nan guda 20, kowa ya je ya daka ya gobe ya zo ciki. Yanzu zan fara da za mu yi zaɓe. Kowa ya tafi ya je gobe duka. Kowa ya je gobe. Yanzu za mu je ga wannan yadda suka kome gaba gidan suka tare sa kayan da wannan kaya.
Ina so yi magana da Allah. So da kowa ya wai a yanka mun guda ɗaya.
Da Allah kamar kai da kawai ƙarshe aka nemi wani.
Da Allah na riga na nemi wani, amma
ina da magana ba magana wani ba kurra kuma ne ka bari kawai tukuna. Na ga muku da mutane ya iska ne. Bai ci ba. Makara jama'a ya kallo da suke Najeriya da manyan shugabanni da manyan manyan supporters.
Jama'a, ga sako ga kungiyoyi na dambe na Najeriya ga baki ɗaya, kowa ya saurara. Muna kira Madaki, wakilin Aminu Goje. Madaki, Madaki, wakilin Aminu Goje. Madaki, wakilin Aminu Goje.
Bai ji baya, gashi can.
Madaki, wakilin Aminu Goje. Za mu yi bayani da sunan ƙungiya gaba ɗaya, duka yan gaban su gobe. Duka za a yi bayani kamar mitin da kungiyoyi suka yi a Najeriya gaba ɗaya. Za mu yi bayani ga da girma sakatare namu Aminu Goje zai yi magana kafin mu kai ga dambe.
Kayan mantuwa.
Da girma Shahibu Soja, sakatare janar namu na ƙungiyar Litrabol, zai yi magana.
Assalamu alaikum 'yan kallo maza da mata. Muna wa kowa da kowa mara balale da zuwa wannan babban wasa da muka shirya na ƙasa a wannan gari na Katsina. Da fatan kowa za a annashuwatar da shi, za a kuma gamsar da shi a wannan wasa. Da Allah 'yan kallo maza da mata, muna da wani ɗan takaitaccen bayani da sanarwa da muke so mu yi ga kowa da kowa. Suna na Sha'ibu Ado Ya Kasai, ciyaman na ƙungiyar dambe ta jihar Neja kuma sakatare na ƙungiyar dambe ta ƙasa baki ɗaya. Sanarwar da muke so mu yi ta farko ita ce ƙungiyar wasan damben gargajiya ta ƙasa gaba ɗaya, wacce take gabatar da wasan lik-lik na damben gargajiya a Najeriya, ita ta zauna ta tattauna da shugabanni da membobinta akan wani ɗan matsala da ya taso na 'yan wasa a Najeriya wanda aka dakatar da su. Kuma muka zauna muka tattauna, muka yi shawara a junanmu, muka ga ya kamata tun da 'yan wasan nan sun yi nadama, sun nuna abin da suka yi ba daidai ba ne, kuma sun nuna ba za su sake yi ba. Muka tattauna cewa to za mu janye musu wannan dakatarwa da muka yi musu. 'Yan kallon wasan damben gargajiya, muna sanar da ku daga yau ranar Asabar, ɗan Alimbata Isaka da Autan Ɗan Bunza, ƙungiyar damben gargajiya ta janye musu dakatar da aka yi musu, kuma za su ci gaba da gabatar da wasa a duk gidan damben da suka ga suna ra'ayin su je, ko kuma wanda ya neme su ya ba su kuɗi, ko kuma za su yi mai dambe kyauta ko fi sabilillahi. Sanarwa ta biyu, akwai masoya wasan damben gargajiya wanda suke da ƙungiyoyi kashi-kashi a nan Najeriya. Ƙungiyoyin nan da suka kafa suka kasu kashi-kashi a Najeriya suna da wasu matsaloli da wasu 'yan dambe wanda a junansu suka yi shi, ba su sanar da ƙungiya ba. Ƙungiya ba ta da masaniya akan wannan abin da suka yi, wanda har wasu ɓangare suka ce ba sa so wani ɗan wasa ya yi dambe da ɗan wani ɓangare. Wannan magana tsakaninsu ne suka yi ta, ƙungiya ba ta shigo ciki ba. A yanzu muna sanar da ku masoya wasan damben gargajiya, idan babu ƙungiya ba ɗan dambe, idan ba ɗan dambe ba ɗan kallo. Ya kamata a haɗa hannu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a tafi tare. Daga yanzu duk wani ɗan kallon dambe da wani ɗan wasan dambe ya masa ba daidai ba, kana da hanyoyi kala-kala da zaka hukunta abinka, saboda abinka yake so kai kuma ya biya ka. Ran da baka bashi ba, ka yi mai wannan hukunci, ko kuma ka daina mu'amala da shi idan ya maka ba daidai ba. Ƙungiyoyin masoya wasan damben gargajiya su daina sa hannunsu akan cewa za su dakatar da ɗan wasa ko kuma za su hana wani ɗan wasa buga wasa da wani. Hurumi ne na ƙungiyoyin damben gargajiya, ba na supporters ba.
Idan har ɗan wasa ya muku wani abu kuna so a hukunta shi, ku sanar da ƙungiyar wasan damben gargajiya. Ƙungiyar wasan damben gargajiya yanzu ta dawo da ƙarfinta 100% insha Allah, wanda duk wani hukunci da ya kama za a hukunta duk ɗan damben da ya ƙwautata ba wani ɗan kallo, saboda ɗan kallo shi yake ba shi, ba shi yake ba ɗan kallo ba. Kuma ƙungiyar wasan damben gargajiya ta yi alkawarin cewa idan wani ɗan ƙungiya mai gidan dambe ya yi abin da ba daidai ba ga ɗan wasa ko ga ɗan kallo, idan har ɗan kallon nan ya sanar da ƙungiya, muna da website da za mu bayar, muna da lambobin waya da za mu bayar, akwai group na ƙungiyar nan wanda idan ka shiga za ka iya yin magana, ka shigar da ƙorafinka. Mu kuma a ƙungiyance za mu zauna mu tattauna, mu setting kwamiti, mu kira wannan mai ƙungiyar damba da ya maka abu, mu nuna masa laifinsa, kuma za mu hukunta shi, kuma kowa zai san hukuncin da muka yi masa. Za mu iya rufe masa gidan wasa, mu hana shi damba na lokuta, shine hukuncinsa, ko kuma mu ci tararsa, shine hukuncinsa. Idan har ana so wannan ƙungiya ta tafi yadda ake santa tsakanin ƙungiyar masoya wasan damben gargajiya da ƙungiyar damben gargajiya da kuma 'yan damben gargajiyan kansu. Saboda haka muna fata za ku ba mu goyon baya.
Ba ne ba. Ya haƙuri.
Akwai ɗan damben da aka ce an hana shi dambe daga ɓangaren Gurumada.
Gaya maka me ya faru, ka bari in gaya maka. Ya haƙuri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A harkan dambe harka ne na al'adun gargajiya na Najeriya. Suna na Bambarewa, ƙungiyar damben jihar Nasarawa, Abuja. A tun zamanin da ake dambe da tasowarmu, ana dambe tsakanin Gurumada da Arewa, ana dambe tsakanin Gurumada da Kudu. Yau Garkuwar Cindo, shi Allah da horo shine sarkin dambe. Garkuwar Cindo ya da aka ba shine sarkin dambe yanzu kuma a jihar Kano. Amma yanzu saboda Ali Kanin Bello sun samu matsala da Garkuwar Cindo, wani daga cikin 'yan kallo wanda ɗan dambe ba na mutum ɗaya ba ne, ɗan dambe na ɗan kallo ne na duk Najeriya. An zo an ce duk wani ɗan dambe Gurma da kare dambe da Ali Kanin Bello. To mu kuma jihar Katsina da Nasarawa, Plateau, ina da duk inda ake dambe da kudu da arewa ne. Mu ma in dai gidan dambe na ne ko gidan ɗan Liti ko Neja, mun dakatar da Dogon Kyallu da Garkuwacin da ba za su yi dambe a gidanmu ba, in dai ba za su yi dambe da Ali Kanin Bello ba. Saboda horo yana dambe ta kafa mutum in ya gara ba ya karye, ba taba ce dan kallo ya dakatar da shi ba. Idan dan dambe ya laifi, ƙungiya za ta dakatar da shi, ba wai yan kallo supporter su za su ce ma dan dambe kar ya dambe da wani ba. Idan dan dambe ya laifi, ƙungiya za ta dakatar da shi, amma ba wai dan kallo ba, saboda dan dambe ba na mutum ɗaya ba ne. Yau mutanen da suka biya gidan nan suka shiga suna da yawa. Saboda haka in kana da naira 100,000 kana ba dan dambe, gobe wanda yake ba dan dambe naira 10 zai dawo yana ba shi 100,000, saboda arziki nufin Allah ne. Baka da right mutane sun biya kuɗi ka ce kai ka dakatar da wani ya dambe. Baka da right a Najeriya, baka da right. Saboda haka Dogon Kyallu, idan Ali Kanin Bello ya laifi, Dan Liti shine shugaba, ku kira shi ku gaya mai a gyara wannan abun. Amma ba wai wayan supporter kuna wani gari ku ce wai ku Gurma da ba za su yi dambe da arewa ba, Gurma da ba za su yi dambe da Ali Kanin Bello ba. Wannan tsoro ne, wannan tsoro ne. Sun gane cewa Ali Kanin Bello ya fi ƙarfinsu, shi yasa suke tsoro. Suna gane cewa Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi ƙarfi, kuma ya zo sun samu matsala tsakanin shi da Garkocin da ya fita. Sun yi magana a YouTube, sun yi magana a gidan rediyo, kuma shi ma ya yi magana a rediyo ya bada haƙuri. To ina ne suke so ya je ya bada haƙuri? Saboda haka sun ce ƙungiyar mu sun rena cewa ma ɗan Liti, ƙarya suke yi, ya fi ƙarfin su, ya fi ƙarfin su so 100%. Saboda haka mu muke da dama akan ɗan dambe, ba wai ɗan kallo ba. Ɗan dambe ba na mutum ɗaya ba ne, ɗan dambe ba na mutum ɗaya ba ne. Iya magana na kenan. Salamu alaikum.
Gida a madadin mu kungiyoyi muna magana cewa 'yan kallo na Gurmada sun gaya wa Dogon Kyallu, sun gaya wa 'yan damben Gurmada ba za su yi dambe da dan a Alganin Bello ba. To kuma ƙungiyoyi su ma na Najeriya Yayin da ba su damba da Alƙanin Bello ba, mu ma duka gurmaɗoɗi a wannan gidajen namu guda biyar da suke Najeriya, mu ma za mu hana Jamus su damba da gurmaɗoɗi. Tanda ƙoƙarin muke mu gyara, waɗansu suna dama suna ɓatawa. Mu kuma abin da muke so, wasan da muke so ya ci gaba, in dai muddin za mu ba wa 'yan kallo dama su yi abin da suke so a gidan dambe, to ka ba ta yi mu daina sana'ar. To ba za mu daina ba, gudu ba ja da baya. Idan Allah ya kai mu, muna nan za mu yi tunani, mu yi lissafi, kuma muna nan za mu zuba mu gani cewa wannan abu da ya haɗa su, yadda suka faɗa a YouTube, suka magana a YouTube, sannan kuma suka zo suka faɗa, shi ma ya zo faɗa a YouTube, sun yi abun su can, mu ma mun kalle su, sun yi lafiya, sun ƙare lafiya. Da haka mu ma kuma muna da hukunci da za mu yi. Da haka idan wani ɗan wasa ya yi laifi, ka nemi ƙungiya, ƙungiya kuma ta ba da dama ta kira ta jami'ar kunne, in ya ƙi yadda, ƙungiya za ta mai hukunci. Da haka muna roƙon cewa Allah ci daga bar damban nan Najeriya lafiya, ku huta lafiya.
Haske, haske, focus.
Wurin muna jama'a, saurara, saurara jama'a.
Babu haske.
Alƙalin Bello,
Sarki dole.
Alƙalin Bello daga jihar Kano ya roƙo dogon baban Cisco.
Yauwa, ya yi haka sai da.
Muna kira Babu Ali da
Ina gajiya? Ya ƙoƙari. Lafiya lau, ya aiki.
Babu Ali da gaba da kira. Mustapha ya ga wani ba ne ga. Kenan ba ko Ali da ya ga ko shafa ruwa. Haka dambe baban Sama'ila da shi da wani ɗora hannun.
An yi ma da haka so. To kashe ni. To, gada ga nan ku dawo da mu daga hannu. Kun san wallahi sai dai wata kaddara. Wanda duk da waɗanda bai gudun komi. Ali to wallahi kare ka ta kare. To, a yi muna addu'a. Kun san yau dandan mu da leja ne. An ce tsayi suka yi. Ina yau ga. Soja wallahi komi kai mun shirya ma. Uwa uba. Wai Ali kanin Bello ba Ali kanin Bello ba Ali kanin Shehu ina ruwan mu da kai. Uban banza. To, ɗan liti. Wallahi kowa adda wancan bai gudun kowa. Kano wai jami'a jami'a wa. Ni a jami'a wallahi yanzu an su jami'a Kano. Jami'a ta dawo Katsina. Ku jira ne yanzu kuna ni na aiki. Kuna ina? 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 Kano. A yanzu babu gudu ba da babu kudu babu arewa. Katsina aka magana. To, in sun ka ɗauke ko in sun ka tafi ni ma na. Sai dai roƙo muna Allah.
Magana gare ka, magana wanda suke da fili yanzu, mola mola da shi da bakwai Sama'ila.